الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله وذكر ربك إذا نسيت. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan kafa ta yaɗa labarai, dangane da wasu abubuwa da muke ganin za su faru a cikin wannan damuwa a damuna mai zuwa, wanda ke masifu ne da suka shafi iska kama tsawa. To fa yana da kyau fa shi Allah kafin abu ya zo za ka roƙe shi, kuma in ka roƙe shi kar ka sa mai doka. Allah ba mutum ba ne, ka yi da ikilasi, domin shi Allah wa huwa yud'imu wa la yud'amu, sarki mai isa mai iko. Ya ce wa huwa yud'imu wa la yud'amu, shi ne yake cewa ba a ci da shi. Sannan wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, Allah yake tsallakar da bayi, ba bayan suke taruwa su tsallakar da Allah ba. Sannan kana Allahu wala shay'a wa huwa makana alaihi al'an. Allah ya kasance tun dama can akwai shi, kuma a yanda yake bai tsufa ba, kuma haka bai ƙara zama yaro ba, kuma haka bai saraya ba. Wani guri ma sai ya ce da muka halicci sama da ƙasa a cikin kwanakai, sai ya ce wa ma masana min lugubi, kuma wahala ba ta shafe mu ba. Ka san kai zan kai aikin wahala zuwa nan da wayewar gari ko daga safiya zuwa rana sai ka ji duk ka gaji. Kai akwai abin da gashi har ka ce ma zaka ga abin ya ma yawa ka gaji, amma shi Allah baya haka. Kuma ya ce babu wani abu da yake ɓuya a cikin mulkinsa, ma'ana shi Allah la yadullu rabbi wa la yansa. To mun ƙara dawowa dangane da kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. Dama jama'ar Annabi Musa alaihi salam suka ce, ya Musa uzina min qabl an tatiyana wa min ba'di ma ji'itana. Sai ce qala asara bukum an yuhlika aduwakum wa yastaklifakum fil ardi fanzur kaifa ta'maluna. E lalle bayan Allah ya taimake mu ya ba mu nasara, to lalle lalle ku sani fa bani Isra'ila ita ƙasa ta Allah, ƙasa Allah yana gadar da ita ne ga mutane masu kirki. To saboda haka lalle mutane masu hali mai kyau, ibadiyar salihuna, ma'ana mutanen kirki. To saboda haka ko kai in kana son Allah ya zamar da kai mutumin kirki, kuɗi kake so ka gaji babanka, ilimi kake so ka gaji iyayenka, haƙuri ne, to farko kai ka zama mai ladabi a gurin Ubangiji, kuma ka zama mai jin tsoronsa a duk inda kake. In kai ɗaya ne ka ɗauka Allah ne na kusa da kai, shine na biyunka. To saboda haka za mu dakata. Abin da za mu faɗa dangane da abin da zai tseratar da mutane a wannan musifa da muka gani, abin da za a karanta ba mai yawa ba ne ba. Amma in so samu kai da niyan kai da iyalanka, kai da niyan unguwar da kake ma, Allah ya kuɓutar da kowa wannan musifar tsawa da iska da za ta lalata abubuwa da yawa dangane da abubuwan da suka shafi kayan na'ura da kaya dai haka. To saboda haka wannan aya ita ce a wallahu galibun ala amrihi. Wallahu galibun ala amrihi. Kuma abun mamaki ba da yawa ba, 313. Wallahu galibun ala amrihi, akan kawai wannan musifa da za ta taso ta damuna, Allah ka ƙetarar da ni da jama'a na, ko da ni da ƴan uwana, ko da mutanen anguwana. Duk mai yin addu'a alheri ya samu jama'a shi yake fara samu. Ƴan uwa mu so ƴan uwanmu domin Muhammadu Rasulullahi. To za mu dakata a nan, sai kuma Allah ya kai mu gobe za ku ji mu da wani sabon karatu dangane da abin da ya shafi wannan makaranta tamu. Allah ya sa mu gama lafiya. Mai aikata kuskure ko ganganci wanda Allah baya so, Allah ka ƙetarar da shi don Annabi Muhammadu.